Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna ‘'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Miƙewa baby sister ta yi tana faɗin, "Are you serious, Husna? Yanda za ki fita kenan? Really? Wani abin na yi? Ba za ki gyara fuskar ki ki yi ɗan kwalliya ba?" "Ba zan yi ba," Husna ta faɗa tana sanya hannun hijabinta. "Mu je," ta faɗa tana kallon baby sister. "In je ina kuma? Kuna hira zan sanya muku baki? Ko kuma na tsaya na kashe kunne kenan ina jin me kuke faɗa?" "A'a, ku je abinku, sai kin dawo. A'a, ki je abinki, sai kin dawo." Komawa Husna ta yi ta zauna tana faɗin, "Ashe ba zan fita ba kenan idan ke ma ba za ki fita ba, ni ma ba zan fita ba." Miƙewa baby sister ta ce, "Mu je, kin san yayana yana ta jira. Kin sa yayana yana ta jira." Ita ma Husna miƙewa ta suka fito suna sauka anti ta ce, "Ina kuma za ku je da daren nan?" Carab baby sister ta karɓe da faɗin, "Anti, brother ne ya zo wajen Husna tun ɗazun, shine wai sai na raka ta." Murmushi anti ta ce, "Aike ne kike biye? Aike ce kike biye mata, menene abin rakiyar kuma?" Dariya baby sister ta tana faɗin, "Kuma fa haka ne, anti." Zama ta gefen anti sannan ta dubi Husna ta ce, "Ki tafi abinki." Juyawa Husna ta cike da haushi ta fice waje. Jikin mota ta gan shi jingine, ga dukkan alamu tsayuwar da yake yi bai dame shi ba saboda ya saba da ita. Ƙarasawa ta da sallama ya amsa yana ɗagowa ya kalle ta, "Sannu da hutawa," ta faɗi. Ita ma tana jinginuwa jikin motar. "Hutawa ko wahala?" ya faɗa yana buƙatar jin amsar. Ɗage kafaɗa ta sannan ta ce, "Ai na ga kamar baka gaji ba ne, amma idan ka gaji ga can mu ƙarasa." Bai ƙarasa yadda ta nuna masa ba ya ce, "Amma kin san me ya kawo ni ko?" "Baka faɗa ba, ta yaya za a yi na sani?" Wata iska ya busa sannan ya ce, "Maganar jiya da muka yi nake son amsa. Ni fa na faɗa maka, na manta." Husna ta faɗa tana ɗan turo bakin ta haɗi da buga ƙafa. Yadda ta yi magana ya yi matuƙar burge shi, amma maimakon ya nuna hakan sai ya mai da hankalinsa akan wayarsa. Gani ya idan ba bai maimaita abin da take son ya maimaita ba za su yi ta zama a haka. Ita ba ta da wani damuwa. "I love you," ya faɗa cikin sanyi. Maganar ba ƙaramin dukan Husna ce ba domin ta ji ta sosai. Amma sai ta ɗan matse ta ce, "Not bad. Ka ɗan iya faɗi. Ka ɗan iya faɗa cikin shauƙi kaɗan." Dafe goshinsa ya ce, "Please, amsa nake son ji ba wannan shirmen ba." "Shirme?" Husna ta maimaita. Haɗiye rai ta yi ta haɗiye hannuwanta jikin ƙirjinta. "Ke fa nake sauraro." A daƙile ta ce, "Ni kam, ai duk wani abin da zan faɗa shirme ne, so faɗansa ba shi da amfani." "Ba shirme kike faɗi ba, ba haka nake nufi ba fa." "Ko me kake nufi? Ai haƙuri ya kamata ka bani tunda ka riga da ka furta." "Sorry," ya faɗa ciki-ciki. "Ba haka ake ba da haƙuri ba," ta faɗa tana ƙare haɗe rai. Ɗagowa ya daga cikin motar ya ce, "Hey, wait. Me kike nufi ne? Zama da mutane za ki koya min? Kana buƙatar hakan ma," Husna ta ba shi amsa. Ya ɗan ja ƙaramin tsaki sannan ya ce, "Okay, back to abin da ya kawo mu nan. Ina jiran amsa." "No, never. Apologize before." Husna ta faɗa tana ƙara haɗe rai har wani hura hanci take yi. Wani numfashi ya furzar mai sanyi sannan ya ce, "Okay, I'm sorry. Little better," Husna ta faɗa sannan ta juya gare shi ta ce, "Da farko sai ka cire girman kai. Brother, ba a taɓa karɓar soyayya da irin wannan halin naka na ko in kula. Sharaɗi ne zan kafa maka, idan za ka iya to, idan kuma ba za ka iya ba is okay, we can find our way." "Sharaɗi?" "Eh, sharaɗi, amma idan za ka iya, is an optional, babu lallai." "Okay, ina jin ki." "Okay, ba wani abun ɗaga hankali ba ne. I just want a kind of love where ya kamata ka ringa kira na da safe, dare da kuma yamma, kai all day, saboda ka san ko ina lafiya. Sannan kuma za ka ringa turo min da text duk safiya na good morning. Sannan da daddare ma za ka yi min good night. Kuma ko da yaushe ka rinƙa yin abubuwan da za su rinƙa janyo hankalina saboda in so ka. Ta hanyar kira ne ko kuma ta hanyar turo min da saƙo. Sannan ka dinga nuna min ta yadda kai missing ɗina.
Da mamaki Abdul yake kallonta ya ce, "Really? Wai ke duk wannan tunaninki zai canza min ra'ayi? In faɗa miki wani abu? Only I can change myself. No one else can do it for me. Ki yarda ina son ki ko ba na son ki." Kallon sai ta ce, "Ba za ka iya abin da na faɗa ba kenan." Kai Husna. Kwantar da murya ya ce, "Ba wai haka ba ne, ina so ki sani ne. With the right person." Ok, na ji. Amma ya kamata ka dinga gwadawa ko yaya ne, saboda ni gaskiya ba na son auren wanda bai iya soyayya ba. Maganar ta doke shi sosai, shine take nufin bai iya soyayya ɗin ba. Dafe kafaɗa ya ce, "Ok, zan yi ƙoƙari. Ok, Allah ya zaɓar mana abin da ya fi alkhairi. Amin," ya amsa. Sai da safe ta faɗi haɗi da juyawa. Nambar wayarki, ya faɗa yana kallon ta. Tsayawa ta ce, "Me za ka yi da shi?" Morning and evening text message. Da kuma kira ko da yaushe. Da kuma nuna miki yadda na yi missing ɗinki. Kira masa namba ɗin ta yi sannan ta wuce ciki. Shigewa ciki Husna ta yi abinta ta bar shi a tsaye a wajen. Anti ta samu zaune a falo ita da baby sister, sai taɗi suke yi suna dariya har da kashewa. Tunda Husna take bata taɓa zama kamar haka sun yi taɗi da mahaifiyarta ba, ikon Allah. Ta faɗi a fili sannan ta ƙarasa shiga ciki. Zaunawa ta yi gefen baby sister, ta ɓauta ta yi ta ce yana jiran ki fa. Miƙe hannunta ta ɗaura nata ta ce sai me? Suka ci gaba da taɗi da anti. Husna ba ta ƙara cewa komai ba sai kusan 10 minutes ta ƙara cewa baby sister, "Na faɗa miki fa yana jiran ki." Kai Husna, kin dame ni fa, a nan zan kwana to. Kama baki Husna ta tana faɗin, bayanin ma da zaki yi min gagarar ki zai yi kenan. Ok Husna, muna taɗi kin tsayar da mu. Kwana zan yi na faɗa miki, kuma ya tafi abinsa. Ki duba ki gani ko za ki gan shi. Dama tun farko da niyyar kwana na zo, ba wai don yi mai rakiya ba. Tana faɗin haka ta mai da hankalinta kan anti. Tashi Husna ta yi haɗi da kyaɓe baki ta wuce zuwa ɗakinta. Cire hijab ɗin da ke jikinta ta yi, daga nan ta zube a kan bed ɗinta. Addu'a ta yi sannan ta shige cikin bargo. Bacci ya fara ɗibar ta, ta ji shigowar baby sister ba ta ɗago ba. Har ita ma baby sister ta ƙaraso bakin gadon. Tsayawa ta yi akan Husna tana faɗin, "Husna, Husna." Shiru Husna ta yi kamar bata ji ta ba. Na fa san ba baccin kike yi ba. Ko ma dai baccin ne na san bai yi nisa ba, ki tashi mu yi magana. Baby sister ta faɗa tana jijjiga ta. Baya Husna ta juya mata tana faɗin, "Baby sister, kin dame ni please. Ni babu wata magana da zan yi, dare yayi, ki bari sai da safe. Yanzu nake so mu yi, ba sai da dare ba." Baby sister ta faɗi. Miƙewa Husna ta yi zaune ta ce, "Ina jin ki. Yaya kuka yi da brother?" Baby sister ta tambaya. Sakin baki Husna ta sanar ta ce, "Ki ji ki fa, ina ruwanki? Ai ina so na ji ne zuwa gobe na faɗa wa Ummi, zuwa jibi a gama komai. Ƙarshen satin a ɗaura aure." Baby sister ta yi magana cikin zumuɗi. Wani kallo Husna ta yi mata sannan ta ce, "Ai duk ya zo da sauƙi baby sister. Tunda zai kai ƙarshen week, gobe da asubahi ya kamata a ɗaura bayan an idar da sallar asubahi." A'a, abin bai kai haka ba. Baby sister ta faɗa tana zama kusa da Husna. Allah kin san Husna, kwata-kwata ba na son ya wuce nan da 2 weeks. Kawai Husna ta faɗi sannan ta ja bargo ta koma ta kwanta. Husna, ba za ki ce komai ba ne? Me zan ce baby sister? Ai kin gama magana. Husna, I'm serious ba, nan da 2 weeks nake so. Ba zai taɓa wucewa ba insha Allah, okay. Shi ne abin da Husna ta furta sannan ta ja bargo ta rufe kanta. Janye bargon ta ce, "Allah ko ki bani amsa ko na hana ki yin baccin." Ƙara miƙewa zaune Husna ta ce, "Me kuma kike son na ce? Ba kin gama magana ba?" Oh, Husna, ana bin ki kina yin wata hanyar? Ki bari zan baki namba ɗin yayan. Sai ki kira shi ki shaida masa yadda kike so. Tana faɗin haka ta koma ta kwanta domin yanzu bacci take ji sosai. Abdul tun hanyar komawarsa gida yake tunanin abin da Husna ta masa, lallai wannan yarinyar ta gama raina shi. Wai shine take tunanin bai iya soyayya ba, tana shirin koya masa kenan. Lallai zai bata mamaki, amma ba yanzu ba, lokaci yana zuwa. Yanzu zai bi ta a duk yadda ta ce ɗin, tunda nema yake yi, kuma mai nema dole sai ya yi haƙuri ya kwantar da kai. Bayan ya isa gida, ya so ya shiga sashin Ummi amma sai ya fasa domin ya san yanzu suna haɗuwa magana ɗaya ce take yi masa.
Shine yaya suka yi da Husna. Yakan rasa amsar da zai bata, shi yasa yake daurewa wajen tunkarar Husna. Baya son takura daga wajen ummansa. Amma yarinyar ta zo masa da wani sabon ciwon kan. Yana shiga wanka kawai ya yi sannan ya kwanta, ya fi 30 minutes yana kwance, bacci bai ɗauke shi ba. Maganar Husna ce ta faɗo masa a rai, good night text message. Wayarsa ya ɗauka, har ya fara rubuta dogon text sai kawai ya deleting gabaki ɗaya, cikin ransa yana faɗin, tunda ta ɗauke ni wanda bai iya soyayya ba, ta same ni daidai da ita. Good night ya rubuta, har ya yi pressing wajen turawa sai kawai ya fasa ya delete. Ki yi bacci ya rubuta. Sannan ya tura mata. Baby sister tana shirin kwanciya ta ji phone ɗin Husna ta yi ƙara, alamun text message ya shigo. Ƙin kulawa ta yi Husna ta yi. Ƙin kulawa ta yi domin bacci ya fara tafiya da ita. Kallon wajen baby sister ta yi sannan ta ce, Husna, kamar text ya shigo a phone ɗinki. Bar shi kawai, da safe zan duba. Husna ta faɗa ba tare da ta buɗe idanuwanta ba. Kai Husna, idan kuma abu mai amfani ne fa, baby sister ta faɗi. Tsaki Husna ta ja sannan ta tashi ta lalumi wayar, ta ɗauko wayar ta yi swiping screen ɗin wayar ta buɗe. Tun kafin ta shiga kan text ɗin ta yi sumar tsaye domin ta karanta shi a notification ɗinta. Ya nuno a kan screen na phone ɗin, ki yi bacci. Ta nanata cikin ranta, kai, ko dai bata gani da kyau ba ne ba. Ƙara duba wayar ta yi, ta shiga ainihin kan message ɗin domin tana tunanin ko akwai continue na message ɗin, amma kuma sai ta ga babu komai. Statue ta dawo da wayar a hannunta. Me ya faru? Baby sister ta tambaya tana kallon Husna. Husna bata iya bata amsa ba sai kuma ta furta, ikon Allah, a fili. Karɓar wayar baby sister ta yi daga hannun Husna tana dubawa, karanta text message ɗin ta yi tana kallo. Ta san yayanta ne ya turo. Dariya ta fara yi har da riƙe bacci. Dariya ta fara yi har da riƙe ciki. Husna tun tana jin haushin dariyar baby sister har ita ma ta fara dariya. Sai da suka yi mai isar su sannan suka kwanta bacci. Bayan sun tashi sun yi sallar asubahi suka koma suka kwanta. Husna tana tashi wayarta ta fara ɗauka domin ta ga da safiya kuma da wani irin salo ya zo. Ai kuwa ta yi arba da message ɗinsa, jikinta har rawa yake yi, tana so ta ga me ya rubuta. Ki tashi, safiya ta yi, shine abin da ya rubuta wannan karan. Baby sister ta nunawa tana faɗin, wannan karan kuma baby sister, ki kalli abin da ya turo. Baby sister tana dariya ta ce, wallahi brother ɗan rainin hankali ne. Ya san me yake yi sarai, na faɗa miki. Hali ne zanen dutse, kin san halinsa ne, zai canza amma sai a hankali. Husna ta ce sannan ta miƙe ta ce, na ji kukan Arif, na ji kukan Arif, bari na duba shi. Shiga ɗakin anti ta yi don ganin dalilin da ya sa yaron yake kuka. Gefe ta gan shi a kan bed, anti kuma tana shafa mai jikin dressing mirror. Ƙarasawa ta yi ta ɗauke shi tana jijjiga sa. Anti, kuka fa yake yi. Da kin tsagaita kin duba shi tukunna. Rabu da shi Husna, ya fiye fitina ne wannan yaron. Wanka ne fa wai ba zan ajiye shi na shiga ba. Jijjiga sa Husna ta yi har ya shiru, ita kuma anti ta ƙarasa shiryawa zuwa ta yi ta karɓe shi daga hannun Husna. Juyawa Husna ta yi za ta fita, anti ta ce, Husna, dawo nan. Dawowa Husna ta yi ta tsaye. Gefen bed anti ta nuna mata ce, koma can ki zauna. Babu musu Husna ta ƙarasa ta zauna, ita ma anti ta ƙaraso ta zauna a gefe. Ta sanya wa Arif mama a baki sannan ta maida hankalinta akan Husna. Ta ce, Husna, jiya yayan baby sister ya zo wajenki, menene tsakaninki da shi? Shiru Husna ta yi kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce, anti, me yasa kika yi wannan tambayar? Baki bani amsar tambaya ta ba, kin ƙara yi min wata tambayar akan wata. Ƙasa Husna ce da kanta ta kasa ba wa anti amsa, shirinki da wannan sunkui da kai yana nufin akwai wani abun tsakaninku kenan. Gyaɗa kai Husna ta yi, anti ta ce, to Husna, ina dakta? Ban san ki da tara samari ba fa. Menene amfanin tsayawa da shi? Kin san ba aurensa za ki yi ba. Anti, zan aure shi mana. Husna ta faɗa cikin nutsuwa. Ban gane za ki aure shi ba Husna. Shi kuma dakta ɗin yaya za ki yi da shi? Wani abun ne ya shiga tsakaninku da dakta ɗin ko kuma shi ne ya ce ya fasa ne? Idan wata matsala ce ta taso, sanar da ni. Ko ɗaya anti, babu abin da ya shiga tsakanina da shi, babu wata matsala. Bai kuma ce ya fasa ba. A'a Husna, a'a Husna. Idan bai ce ya fasa ba, me kike nufi kenan? Anti, dan Allah mu bar wannan maganar. Ni fa na faɗa miki ga wanda zan aura, menene kuma na wannan maganar? Idan kuma ba kya so na yi auren ne shi kenan, dukkansu sai na fasa. A'a Husna, ni ban ce ki fasa ba. Aurenki shine darajarki.
Amma na ga babu abin da ya haɗa ku, za ki ce kin fasa auren dakta. Ta yaya za ki yi masa bayani kenan? Da wani irin manufa kike tunanin zai ɗauki wannan lamarin daga dawowarsu? Kin canza shi, kin ɗauko wani kin ba wa matsayinsa. Anti, brother fa ba wani ba ne, ɗan ummina ne, sannan kuma dakta na riga da na yi masa bayani kuma ya fahimce ni. To da wannan maganar tana sa ni ina yin feeling kamar wanda na yi wani babban laifi. Yana sa ina ɗaukar kaina a matsayin mayaudariya. Riƙo hannun Husna anti tai tana kallon cikin ƙwayar idanuwanta ta ce, Husna, kin yi wannan lamarin ne don ki faranta wa umminki rai. Eh anti, na yi ne don na faranta mata rai da kuma ke ma na cika miki burinki na son ganin na yi aure. Amma Husna, ba kya tunanin kanki? Ke abin da kike so? No anti, ni babu wani abin da nake so, Yaya Umar kawai nake so kuma baya nan. Ki yi min addu'a Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi a gare ni, domin ina ji a jikina tun da ya haɗa jini da ummina zan iya zama da shi zama na tsakani da Allah ba tare da na takura wa kaina da tunanin Yaya Umar ba. Ba zan damu ba tunda ina nan da jinin ummina kusa da ni, kuma ko da ummi ta sake tafiya wani wajen na san ina tare da ita. Jawo Husna anti ta yi ta rungume ta a jikinta tsam, mamaki ya kama Husna sosai. Tunda ta girma anti bata taɓa sanya ta a cikin jikinta haka ba don ta rarrashe ta ko kuma jin damuwarta ba. Ta daɗe kafin nan ta sake ta sannan ta ce, Allah ya miki albarka. Amin, Husna ta amsa sannan ta miƙe. Husna tana fita anti ta dialing namba ɗin Yaya, bayan ya ɗauka sun gaisa ta yi masa bayanin zancen da suka yi yanzu ita da Husna. Ko kaɗan Yaya bai nuna wata damuwa ba, shi kam yanzu ne ma ya ji hankalinsa ya kwanta. Har cikin ransa ya ji yana son wannan lamarin don dama shi baya son Husna ta shiga gidan sarautar nan. Yaya, anti ta kira shi jin yayi shiru. Na'am ya amsa, baka ce komai ba fa. Me zan ce to Aisha? Husna ta yi wa kanta zaɓi. Matsayinmu na mahaifanta sai mu yi mata addu'ar alkhairi, ba zan ɓoye miki ba. Hankalina ya fi kwanciya yanzu da wannan yaron. Tunda haka ka ce, Allah ya sanya alkhairi a ciki to. Amin anti ta amsa suka yi sallama ya kashe wayar Husna bayan sun gama shiryawa suka fito falo dan nufar gidan Ummi. Anti suka samu suka yi mata sallama ta ce zuwa jimawa ita ma za ta shigo ta duba Ummi. Wucewa suka yi gidan Umma suka gaisa tukuna suka ɗauki hanyar gidan Ummi lokacin ƙarfe 12 na rana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.